بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جائل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم إذا أعطيتنا فجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فجعل المنع عطاء يا مؤتي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan babban masallaci mai tarin albarka na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, a irin wannan rana ta Alhamis wadda muka saba muna gabatar da karatun littafin Al-Muqaddimatul Iziyya lil Jama'atul Azhariyya, wanda alhamdulillah a wannan karatu za mu tashi a kan feji na 118, wanda wannan karatu shine zama na 28 a cikin jerin karatun wannan littafi mai tarin albarka. Za mu tashi yau akan fasalin da zai mana bayani akan sallar Juma'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun: aljuma'atu fardu aini, was-sa'yu ilaiha wajibun ala al-ba'idi qabla an-nida'i bimiqdari ma yudriku, wa ala al-qaribi bi zawali ash-shams, wa qila bil azan. Wa liwujubiha sab'atu shurutin. Al-awwalu at-taklif, fala tajibu ala sabiyyin wala majnunin wa nahwihima. الثاني الحرية، فلا تجب على عبد ولا من فيه شائبة حرية، ولكن يستحب له وللصبي حضورها. الثالث الذكورية، فلا تجب على امرأة. الرابع الإقامة، فلا تجب على مسافر إلا أن ينوي إقامة 4 أيام. الخامس الاستيطان بموضع يستوطن فيه. الله أعلم. Malam ya ce mana الجمعة فصل الجمعة فرض عين. Malam ya ce sallar Juma'a farilla ce ta tilas. In an ce fardu aini, shine abin da ya zama dole a kanka, ya zama dole a kanka, ya zama dole akan wannan, ya zama dole akan wannan, ya zama dole a kaina. Ba zai yiwu lokacin yi yayi mu ce na tashi ka je, mu kuma mu zauna. To wannan sallar Juma'a haka take. In an kira sallah, dole ne kowa ya tashi ya bar abin da yake yi ya tafi sallah. Shine za mu ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay. Allah subhanahu wata'ala ya kira dukkan muminai, ya ce ya ku taron muminai, idan an yi kiran sallah na ranar Juma'a, dukka ana buƙata kowa da kowa, in dai musulmi ne, to ya kama hanya ya tafi masallaci, kawai ya je ya yi sallah. To wannan sallah takan sa da yawa gurare da dama na guraren masana'antu, in lokacin sallah ya yi, akan rurrufewa gaba ɗaya a tafi a je a yi bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Musulmai suna kallon lokacin sallar da ita sallar da matsayi duka. Wannan a baya ke, amma yanzu sai ya zama duk abin ya canja, san rai ya shiga ciki. Kai ka sa lokacin sallarka daban da na wancan, wancan ya sa lokacin sallarsa daban. Ba duka dole sai an daidaita a lokaci ɗaya ba, amma kuma ya zama lokacin Tsakanin tazarar bai kai har mu mun yo mu zo mu zauna muna hutawa, ku kuma lokacin za ku tafi ba. Saboda wannan ɗin shi ya sa a yau za ku ga sallar da kaɗan-kaɗan kimarta tana raguwa a idan masu zuwa sallah. Mai shago da yaransa sai ce kai tafi masallacin can, idan ka je ka dawo sai ka zo ka riƙe mana shagon, ni kuma sai in tafi wancan. Wanda a da in lokacin sallar yayi, yadda yake faruwa a garin Makka da Madina, kowa ya rufe shago a tafi aje a yi sallah. To yanzu abin ya canja, ba haka ba ne. Yanzu abin ba haka ba ne. Sai ya zama ni na jawo nawa lokacin sallah zuwa lokaci kaza saboda masu gaggawa su taho gurina. Kai kuma na barka a lokacin da ya zama shine shekara da shekaru. Don haka in ba masu karatu sosai da wanda ba su da gaggawa da tsofi ba, ba wanda za a samu a masallacinka. Matasa sai kaga suna gumi, suna tuka keke, suna sauri, wai za su tafi inda za su je su yi sallah su dawo su huta. Da a ce masu masallacin na juma'a duk sun yi hakan kawai dan Allah ne, ba wata manufa ta ni in kwashe jama'ar masallacin can, shi ma wancan ya ga ina kwashe masa jama'a ya rago lokacin sallarsa, ya yo ƙasa da shi domin nima ya rage mun jama'a. Inda duka dan Allah aka yi ba dan neman kwastoma, ai babu matsala. Amma sai ya zama kai liman, kai shugaba, kai ne mai kama hannun mutane ka kai su zuwa ga Allah, amma wai ta an wayi gari mabiyansu suke juya, mabiyansu suke juya ku. Inda aka fi yabawa aka ce sallarsu an fi yi da wururi, to a nan ne jama'ar za ka ga sun taru. Don haka in ka ji an fi yaban masallaci kaza lokacin sallarsu kaza ne, kuma sai ku yi mitin da 'yan kwamiti sai ku ce a rago lokacin sallah. Kaga ya zama ba dan Allah da dacewa ake ba, a mabiya ake bi. Ko dan yar sadakar da ake karɓa a ƙofar masallaci, idan mutane suka fi yawa a masallacin nan za a fi tara sadaka, ƙila dan wannan ne. Ko kuma dai son sai an burge masu bin sallah. Kun ga a ƙarshe mutane za su dawo su bar yin abu don girman Allah, su dawo suna ƙoƙarin burge masu wadda suke bin su sallah. To a lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba yadda za a yi malami ya je filin alkiyama ya tsaya, Allah ya bashi ya ƙetara siraɗi, face sai Allah ya tambaye shi duk abin da ya in ya ce ya yi don Allah, Allah shi ya san abin da zuciya ta ɓoye da abin da harshe yake faɗa. In ya ce don Allah yake yi, Ubangiji subhanahu wata'ala zai tambaye shi, ka ce ka yi don Allah? E ya Ubangiji. Allah zai ce a ƙarya kake, kai dai ka yi saboda mabiyanka ko masu zuwa su ce ai wane ya fi yin sallah da wuri, ko ya fi iya kira'a, ko ya fi kaza, ko ya fi kaza. Allah sai ce masa ba dan ni kai ba. Don haka a kama shi a yi wuta da shi. Haka ne sadaka, Annabi ya ce in yana yi dan jama'a su yaba masa, shi ma zai fuskanci wannan. Don haka yana da kyau a matsayinka na mai kama hannun mutane ka kai su zuwa ga Allah, kai ma ka nufa Allah. Bakin mutane wanda ya yabe ka yau, gobe shi zai zage ka. Haka mutane suke. Ubangijinsu subhanahu wata'ala ma da ya yi su bai iya wa ɗan adam. Yau in aka yi zafi sosai, Mutane za su ce zafi ya yi yawa, Allah ya kawo sanyi. In Allah ya kawo sanyi, su za su fara cewa sanyin ya yi yawa. Ko? To mutane Allah ma bai iyar musu ba, ballantana kai. Kai dai ka nufa Allah wajen yin aikinka. Amma ya zama mabiya suna wasa da hankalin limamai na sallah, wallahi wannan mummunan abu ne, ba mai kyau. Sai dai Allah ya datar da mu. Don haka ita sallar juma'a wajibi ne akan kowa ya je. Malam ya ce mana wasa'yu ilaiha wajibun. A tafi zuwa ga sallar juma'a kuma shi wajibi ne. Ma'ana kenan ko da gidanka makwabcin masallaci ne, da Allah ya ce iza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi. So ake yi ka fito daga gida, kada ka ce ai kana jin muryar limamu, kana jin muryar ladanin, ai har karatun da ake duka kana ji, kai za ka bi sallar ka daga gida. A aka fito ka taho masallaci. Shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la salata li jaril masjid. Annabi ya ce babu sallah ga makwabcin masallaci. Don haka abin da ake buƙata a fito a zo sallah. Kuma ita sallar juma'a ita ce wadda idan har mutum ya yi fashinta sati 2 zuwa sati 3 ba tare da uzuri ba, to in an ce wane ne munafiki a wurin Allah ka nuna shi, saboda tsananinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yantahiyanna aqwamun an wada'ihimul juma'ata a an wada'ihimul juma'ati aw la yaktimanna Allahu ala qulubi. Yace ko mutane su bar wannan bankwana da suka yi da zuwa sallar juma'a, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya rufi akan zukatansu. Abin da ake buƙata ni iya bakin ƙoƙari mu mai da hankali wajen zuwa sallah ta juma'a. Malam ya ce mana alal ba'idi, wanda yake nesa da masallaci, malam ya ce mana to ya taho qablan nida'i, tun kafin ayi kiran sallah. Kafin ayi kiran sallah ya taho masallaci. Bi miqdari ma yudriku, ya taho gwargwadon yanda zai riska. To ai kun ga da ne ma masallacin juma'a suke nesa da mutane. Yanzu kan tunda ita hukuma ta ƙasa ba aikin addini take ba, kuma musulunci baya gabanta, ba kuna ga duk wanda yayi ra'ayi kawai sai ya buɗe masallaci ba? Abin da yake faruwa kenan. In kai masallacin unguwar kuma masallaci ne na kamsu salawat, kuka yi ra'ayi kuka ce za ku mai da shi juma'a, kawai shi kenan sai kawai a je a bugo mimbari, a sa wani ya yi rawani, kawai a ce ya rubuto huɗu ba, za a zo za a buɗe masallaci. Wancan ma in ya ce ya ɗanyi masallaci, ya ɗanyi gidansa a can gefen gari, ko da tsakaninsa da masallacin ba nisa, shi ma sai ya ce za su gina masallacin juma'arsu. Sai ya zama an tsitsinka kan al'umma. Manufar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kan al'umma sai ya haɗu su zama suna da shugaba guda ɗaya, yanda in an yi ruku'u kuke bi, in an yi sujjada kuke bi, in an ɗago kuke bi, in an yi sallama kuke bi. To ana so a cikin rayuwar kuma ya zama kuna da shugaba. To amma yaya sai ya zama kawai kowa ya gina masallacinsa a ƙofar gidansu, sai ya ja su gas. In ya ga dama ya yi sallah 12 rana, in ya ga dama ya yi sallah 12:30, in ya ga dama ya yi sallah ƙarfe 1, in ya ga dama ya yi sallah ƙarfe 1:30, in ya ga dama ya yi sallah ƙarfe 2, in ya ga dama ma ya kai ta ƙarfe 2:30 ko ƙarfe 3, masallacinsa ne. Haka muke ciki. Shi sa yanzu masallatan kansu ba su da kima a wurin shugabanni da gurin talakawa. Yanzu in da ne aka ce gwamnan Legas ya rushe masallacai kaman ƙwaya 40, wallahi sai ƙasar Najeriya musulmai sun ya mutsata.
Wallahi sai musulmai sun yamutsa ƙasar Najeriya, sai kowa ya san abin da yake faruwa. Amma yaya su kansu wanda ba musulman ba sun gano da kanmu muke rage wa gurin ibada tamu girma da muhimmanci, saboda ba shi da muhimmanci a idonmu. Kowa ya ga dama sai ya je ya tada bulallukansa kaɗan, sai ya ce shi ma zai yi masallaci, kuma ba wanda ya isa ya hana shi, saboda tafiyar musuluncin ƙasar babu jagoranci. Wallahi mu gane wannan tsitsinka masallacin yana cikin abin da ke sa darajar masallacin take raguwa. Wannan yana daga ciki. Wanda ya kai ya kawo ya zama liman, wanda bai kai ya kawo ba ma ya zama liman. Wani a anguwa kowa ya san tantirin makaryaci ne, ɗan iska, ba mai lura da shi. Kutun da yana da girma a gurinku sai ku ce ai ɗan naku ne ko ɗan gidanku ne ko abokinku ne, kun gina masallaci, to shine liman. Yayin limancin zai yi kima? Ba zai yi ba. Limancin kansa ba zai yi kima ba. An ɗauko mutum an zo an sa shi shine limamin juma'a, yana ta wa'in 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 wa'in, bakinsa yana tafiya yana dawowa, ya ɓata wancan wasalin ya dawo kan wannan, bakinsa yana ta scratch, wai shi ma liman. Wannan shine tun ƙwararru suna yi, an ba an dawo ana ba wa waɗanda aka san kawai 'yan ba ni na iya ne, ba su iya ba. Ga dole kimar ibadar kanta da ake yin da kanmu muke rage mata daraja. Ba don komai ba, saboda kawai buri na nema in zama shugaba, burin wancan ya zama shugaba. Wannan shine ƙungiyarmu mu zama muna da adadin masallacai kaza, ƙungiyar wa'innan ma su zama suna da adadin masallacai kaza. Har masu kuɗin sun rena malaman yanzu. In an fara gina masallaci, kaga malami yana ta safara gurin a yini, malami sai ya je gurin gina masallaci sau 5, wani sau 7, wani sau 10, wani sau 3, wani sau 4, wani sau 2. Mai ƙaramin zuwa shine wanda sai ya je a yini sau 1 ko a sati sau 1 ko sau 2 ko sau 3. Yana ta fadanci a mai gina masallacin, yana so in an gama ginawa a bashi. Ya ce shago? Ya ce gurin samun kuɗi? Kamfani ne? Su kansu malaman an ganka kana ta safara a hanyar masallacin tun ana gini. Kowa ya san me ake cewa fadanci kake.
Kima ta ba kima.
To ta ina za ka yi kima? To fa wannan matsalar ita al'umma take ciki. Wallahi sai dai kawai Allah ya mana maganinta, Allah ya kawo hukumar da za ta dinga tsarawa. Yanzu ina yawan faɗa muku, in ka je ƙasar Malaysia, gwamnati ita take gina masallaci, sannan kuma ita take sa liman da ladan wadda ta ga sun dace. In ko baka je masallacin nan ka yi sallah ba, ko a ƙofar gidanka aka ganka ka ɗauko sallaya ka shimfiɗa, sai gwamnati ta yi maganinka. To mu yanzu din me yake jawowa? Ga masallaci kaga wayancan sun ware sun samu fili suna yin sallarsu, babu doka. Ya kawai Allah ya gyara mana. Abu ne in ka gani kawai kullum sai dai ranka ya ta ɓaci. To malam ya ce mana ya taho gwargwadon yadda zai riska. Kun ga muka ce da masallatan suna da nisa da mutum, yanzu kuma fa kowace kwana in ka sha ko kwana ɗaya biyu ta uku ga masallaci. Allah ya kiyaye. Malam ya ce mana wa alal a wannan wanda yake nesa aka ce ya taho kafin a yi kiran sallah, ko kuma dai kawai ya kimanta lokacin da ya san zai riski sallah. Malam ya ce mana wa alal qaribi, wanda kuma yake kusa, wanda kuma yake kusa bi zawali shams, ya taho tun rana ta gushi, ma'ana daga 12 rana ta yi kawai ya kamo hanya ya taho masallaci don ya zo ya samu sallah. Kun ga ana muhimmanta lokaci Ka zo ka zauna, ka yi ta addu'a, ka yi abin da ya kamata. Malam ya ce mana waƙila, wasu malaman kuma suka ce bil azani, ana so mutum ya taho lokacin da ya ji an yi kiran sallah. Shi wanda yake kusa kenan, in ya ji an yi kiran sallah to ya taho. So kun ga Sayyidina Usman ya kawo tsari shi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi zamani da shi. Amma za ku ga shi malamin nan bai ɗauko wannan bayanin Sayyidina Usman ɗin ba, cewa Sayyidina Usman ai shi ya kawo ake yin kiran sallah ƙwaya biyu, saboda mutane da yawa a tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko ba za a yi kiran sallah ba sai liman ya zo ya zauna. To wasu kuma he sun ji kiran sallan nan suke ma tunawa da ranar ce juma'a, ko kuma sai sun ji kiran sallar wasu suke tunowa da lokacin sallah yayi. To kafin su shirya su yi alola su taho, liman an yi kiran sallah ya tashi ya yi huɗu ba har an shiga sallah, kafin su iso an idar da sallah. Sai da Usman ya yi shawara da sahabbai ya ce to a dinga yin kiran sallah kafin zuwan liman da wasu mintuna masu ɗan yawa, kamar 30 ko 40 da makamancin wannan. Idan aka yi liman, kun ga jama'a sun samu sanarwa cewa lokacin sallah ya. To kafin zuwan liman za su yi shirye-shirye su taho. Idan suka zo, to liman ya zo sai a ƙara yin kiran sallah na tunatarwa ta biyu. Shikenan a lokacin sai a haɗu sai a yi sallah. To kun ga wannan tunatarwa ne, ba don komai ba. Su a garin Madina kamar mu ne da ranar Lahadi, ranar cin kasuwa ce ranar Juma'a. Ai shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan sun ga an taho da kayan kasuwa, ‘yan kasuwa da suka yi bulaguro suka je kawo kaya, in sun shigo garin Madina, sai annabi yana huɗu ba, ga sahabbai da yawa an je an taro a gabansa. To yadda ake yi idan 'yan kasuwa sun shigo da abinci, akwai masu jiran 'yan kasuwan nan su sanarwa mutane, akwai masu ganga za su hau buga ganga cewa na nesa ya matso kusa, an shigo da kaya. Wasu kuma tafi za su dinga yi. To wannan tafi da ake da buga ganga, har wanda suke gaban manzan Allah ana huɗu ba, in suka ji ana wannan buga gangar, sai kaga wancan ɗan kasuwar ya fice, wancan ɗan kasuwar ya fice, duk sai a watsa a bar manzan Allah a tsaye. Sun fi ganin girman kasuwancinsu akan tsayawa su saurari batun Allah. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa in sun ga an kawo kaya duk sai su watse su bar gabanka, su barka a tsaye kana huɗu ba, su je suna da fifi akan harkar kasuwancinsu. Shine a ƙarshen maganar sai mu ji Allah subhanahu wata'ala ya ce kul ma inda Allahi khairun min Allah wa min at-tijara. Allah ya ce abin da yake gurinsa ya fi wannan tafi-tafin da ake yi da buga gangar, su Allah ya kira da Allahu. Allah ya ce wa min tijara kuma ya fi kasuwan kayan da za a je a saya. Abin da yake gurin Allah ya fi wannan. Kun ga masu ƙoƙarin san su sa lokacin sallah kusa saboda su ba wa 'yan kasuwa dama. To Allah subhanahu wa ta'ala tun a zamanin manzon Allah, Allah ya yi fata-fata da 'yan kasuwa masu muhimmanta kasuwancinsu a kan batun sallar juma'a. Tun a zamanin manzon Allah, Allah ya yi magana cewa hakan mai dace. Walma inda Allahi khairun min Allah wa min at-tijara. Sai kuma Allah ya kawo sunansa na arraziku a ƙarshe. Na arziki ake nema, Ina dukiya ake nema, to Allah ya ce wallahu khairur raziki. In arzikin kake nema, Allah sai ya ga dama ya baya. Shine mafi alkhairin mai bayarwa. In ka ki tsayawa ka yi sallah domin kai ka je ka samu riba, to za ka iya zuwa ka je ka samu ribar, Allah ya haɗo ka da bala'in da za ka kashe ribar, ka kashe uwar kuɗin, baka san ta ina suka fita ba. In kuma ka tsaya a gaban manzon Allah kai ladabi, sai Allah ya baka arzikin da da al'ummar za su dinga amfana ba tare da kayo gudu ka baro sallah ka zo gurin kasuwancin. Kun ga Allah subhanahu wa ta'ala yana son a tsaya akan lamarinsa. Sai Allah ya ce, sai malam ya ce mana wakila bil azan, wasu malaman suka ce da kiran sallah. To wannan kiran sallah shi muka yi bayani cewa yanzu kiran sallah biyu ake a wasu masallacin. Wannan shine dalili, saboda hankalin mutane ya karkato ya dawo gurin masallaci. Kuma Sayyidina Usman ya yi shawara da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zartar da wannan hukunci. To don haka kai tsaye a mutane a muhimmanta ibada ya fi ka muhimmanta wasu abubuwa na rayuwarka, domin ka muhimmanta ibadar shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala kai ma zai muhimmanta ka. Idan kai watsi da ibadar, kai ma sai Allah ya watsi da lamarin. Abu na ƙarshe, kira ne wannan ga al'ummar mu, musamman al'ummar arewaci. Mu ne wanda a tsarin ƙasar Najeriya aka fi rena mu, aka fi wulaƙanta mu, aka fi ganin mu ba mu da daraja, kamar ba mu san me muke, alhalin mu ne mafiya yawa, amma saboda yawan taron tsintsiya ne babu ɗauki, shi yasa kowa yake mana abin da ya ga dama. Shi yasa wani yunƙuri da aka yi, wallahi muna goyon bayan yunƙurin, wani yunƙuri da aka yi na kafa ƙungiyar Hausawa a ƙasa, wanda za ta zama tana wakiltar Malam Bahaushe a duk inda yake, tana wakiltar Hausawa, suna da jagorori wanda in matsala ta taso musu suna da masu zuwa su tsaya musu a madadin yaran Hausawa. Ba raba kai ba ne, muna goyon bayan wannan. Ba don komai ba, yau al'ummar Hausawa in matsala ta same su sai dai su fara kama kai. Fulani suna da wata ƙungiya da ake cewa Kautal Hore, ko wannan ƙungiya ta Miyetti Allah, suna da ita wanda duk Afirka Fulani a ƙarƙashinta suke. In matsala ta tashi a ɓangaren su za a tsaya. Amma Bahaushe fa shi ne yake da jama'a masu yawa kuma ba shi da shugaba wanda in matsalarsa ta tashi a duk ƙasashen Afirka za a iya shiga a magance masa. Ba mu ce Bahaushe ya raba alaƙa da Bafulatani ba, ba mu ce kuma muna goyon bayan rabuwar kai ba, amma wulaƙanta Bahaushe da ake, ya kamata Bahaushe ya nema wa kansa mafita. Ba a turo shi ya zama bawan wani ba. Wannan shi zuwan kansa yi. Yanzu akwai wani iri da aka kawo, iri ne na shuka. Da aka kawo irin, an ce Bill Gates mai kuɗin nan na duniya shi ya kawo wannan irin. Kuma an fara ɗaukan malaman addini da shugabanni na wasu ɓangarori, ana cewa su gamsar da 'yan arewa ko su gamsar da al'umma cewa wannan irin iri ne da ake buƙatar al'umma su je su shuka shi a gonakansu, ƙwari da sauran fari da suke zuwa su cinye amfani ba za su samu dama a kansa. Kuma iri ne wanda idan masararka tana fitar da zangarniya ƙwaya uku ko huɗu, Wannan zangarniyarsa ɗaya za ta fidda ƙwaye a totuwa kamar 10 ko 10 a jikin kara ɗaya. In ka saba kana girbar buhu 10 a gonarka, in ka shuka wannan za ka iya girbar buhu 30 ko fin haka. Amma fa irin daga ina yake? Daga ƙasar Amurka yake. Jama'a, mutumin da kake zazzaɓi shekara da shekaru, kai da iyalanka da 'ya'yanka, bai taimake ka ya kawo ma maganin zazzaɓi ba. Ya ga ana kidnapping, ana dukkan ta'addanci a ƙasarka, bai kawo ma agaji ba. Kana tsammanin wannan abin da ya kawo zai haifar maka da ɗa mai ido? Kuma muƙaddara zai haifar da ɗa mai idon, al'umma ta karɓa ta fara dasawa a gonarta. Idan shi aka fara dasawa a gona, ƙa'idarsa shine in an dasa shi a gonan nan shekaran nan bana, to shekara mai zuwa ma sai dai ku nemo shi ku zo ku dasa. In ba shi ka dasa ba, naka na gida ya tashi a aiki ba zai yi ba. Kun ga noman ma sai ya koma hannun 'yan siyasa ko? In ba ku zaɓe su ba, ba za su kawo muku irin ba. Ko kuma in kun zaɓe su, in ba lokacin siyasa ta kusa ba, irin ba zai zo ba. Da ni da kai wake da damar zuwa ya siyo a ba Amerika da zai shuka a gonarsa? Yana da kyau mu zama cikin hankalinmu, irin da iyayenmu da kakanni suke ajewa a buhu, in shekara ta yi su shuka ya fito, mu dogara da shi. Kar mu yadda mu karɓa abin da sai an siyo shi daga Amurka ko an kawo shi, domin ran da ba a kawo ba muna cikin bala'i. Kuma ku lura da wani abu da al'ummar mu ta dogara akan takin zamani. Da da farko iyayenmu suna sauraron takin zamani a nomansu, ba ruwansu da shi. Takin zamanin bin su ake, ana haɗa su da Allah, ana musu sauƙin kuɗi su saya su yi amfani da shi domin zai musu amfani. Takin zamanin kuma yana da illoli. Da aka fara shuka shi sai ya zama gonakai in babu takin zamanin ba za su yi abin kirki ba. Kuma in ka je ka sa takin gida ba zai maka irinsa ba. Al'umma suka daina kiwo, suka daina aje shanu da suke tara musu taki, suka daina aje awaki da suke tara musu taki, suka dogara da takin zamani. Takin zamanin yanzu ya zo ya yi tsadar da da takin zamanin kana da 2,000ka ko 2,500 za ka samu buhu, ko 3,000 za ka samu buhu. Yanzu an wayi gari wai takin zamanin ya fi buhun abincin tsada. Me ya ja? Sun ga mun dogara da shi, shi ma sun fara azabtar da mu da shi. Kuma ga illa, idan da kana sa takin zamani buhu ɗaya a gonarka yana yi, idan aka samu shekaru, shi ba irin kashin awaki ba ne, ba irin kashin shanu ba ne. Idan ka shekaru 2, 3, sai dai buhu 2, shekaru suka ƙaru sai 3, shekaru suka ƙaru sai 4, dole ne sai kana ƙara adadin. In ba ka ƙarawa akwai matsala. Sannan kuma again, idan aka zuba shi, idan aka yi ruwa, idan ba a yi ruwa ba ka zuba shi a gindin shuka, sai ya ƙona amfanin. Ko baya yi? Na'am.
Ganin ido na kuma yadda na sani.
To alhamdulillah, malam Kawuwa yana magana, ya ce ganin idonsa a yadda ya sani.
Zamanin nan lokacin da aka kawo shi, kyauta ake zuwa ake zubarwa a gona ake baiwa.
Na'am.